Berlin 1885, Alaska 2025. Kamar yadda Turawa suka zamna suka raba Afirka tsakaninsu, haka yanzu Amurka da Rasha suka zamna suka raba Europa tsakaninsu. Sannan kuma da har yanzu kucece-kucecen shari'a da bai ƙare ba, da har ƙungiyar Saman ta masu shari'a sun hido bayani wai suna ƙalubalantar ƙararin shugaban ƙasa na Nijar. Kahin mu yi zancen Turawa da Vladimir Putin da shugaban ƙasar Amurka Trump da suka zamna a ƙasar Amurka a garin Alaska suka raba Europa da arzikinta, sai mu yi labarin cikin gidanmu da farko tukwana. Bayan mun gani har yanzu faɗan tsakanin 'yan shari'a, ko mu ce magistrat, da bai ƙare ba tare da hukuma ta mu ta Nijar, musamman ma ofishin minista na shari'a, ministan justice. Bayan mun gani kuma décret da ƙudiri da ya hito daga fadan shugaban ƙasa wanda aka ce an hidda ma SG kin wannan ƙungiyar ta Saman daga mukamin shi, kuma an hidda shi daga ma cikin masu shari'a cikin Nijar, da ma ƙarin wasu ma'aikatan su guda biyu. Sai muka ga ita wannan ƙungiyar wai ta Saman ta fito ta ce ba ta yarda da wannan abun ba, kuma tana kiran duka masu shari'a a cikin duka faɗin Nijar da su yi grève na aiki, su dakatar da yin aiki daga ranar jiya, ranar 14, ran Juma'a ga wannan wata na August, har ma zuwa wai lokacin da za a maido ma'aikatan su nan, da za a maido abokan su nan cikin aikin su. Wannan son kai ne. Kullum muna kira na cewa a yi shari'a, a yi ma kowa shari'a a cikin ƙasa, a yi ma sojojin shari'a, a yi ma su mahukuntan shari'a, a yi ma kowa da kowa shari'a. Amma a nan har akwai wani amma cikin ma'aikatan nasu na shari'a da ya hito yake kare ƙungiyan. A cikin kariyan ƙungiyan, gaskiya ya yi rashin sa'a a yanayin yadda yake magana. Ko shi a zuciyan shi bai so ya faɗi wannan maganan ba, amma wai yake zancen cewa a Nijar fa babu wata shari'a wadda ta hana arman jinsi. Yana arman kenan wayannan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, tunda ita ce magana ma da ta tado zancen har a rushe sunna. Yake cewa su suna bin tafiya ne, sojojina ne, suna bin harkan takardu, suna bin harkan ilimi, kuma a duka duniya ai ba hana wani abun ba, kuma ita ma Niger a kundin tafiyanta ba hana arman jinsi ba. To kai malami, mu mun ce Niger ƙasar musulmi ce, kuma kundin tafiyan da aka yi mana, constitution kin da aka yi mana, ba mu muka yi shi ba, an tilasta mana shi ne da tunani irin na Turawa, da tunani wanda ya saba ma al'adarmu, ya saba ma addininmu. A cikin ƙasashen Turawan, shi wannan malamin da ya hito bisa DW ya yi magana, a cikin ƙasashen Turawan, a Europa ko a Amurka ko a ƙasashen Asia, akwai ƙasashe wanda suna goyon ma bayan kariya 'yan luwaɗin nan. Amma kuma har a cikin ƙasashen akwai jujuna, akwai lauyoyi wanda har yanzu suna ƙalubalantar wannan abun. Akwai kuma jujuna, akwai lauyoyi wanda duk abun da aka yi ma wa'innan mutanen su suna tare da su, suna cewa ai wannan ba ɗabi'an ɗan adam ba ce. Ina kai ɗan Nijar wanda kake kiran kanka musulmi? Wannan shine rashin sa'an da shi wannan mutumin ya hito kuma ya magana da sunan Masaman na cewa wai su suna kare abin da takarda ne ya ce. Takarda in ta saba ma addinin mu, ta saba ma al'adunmu, kenan takardan banza ce. Karewa da karau, bayan an yi Assise nationale, Charte nationale da ta fito, ai muka ce zan mu yi adopter ƙasar Nijar, shikenan ta koma ƙasa ce Islamic, ƙasar musulunci. Har mai ƙaramin shari'ar musulunci, in kana karatun sira ko kana karatun Alkur'ani, ka tuna kisan Annabi Lutu da mutanen shi, wanda sababin abin da suke yi Allah azaban da ya musu, ƙasa aka tado ta rufe su, wanda sababin abin da suke azaba ce aka musu a cikin duniya nan kafin ma lahira. Kenan ta ne za ku zo ku ce wai ku kuna magana ne ba wai don kuna kare 'yan luwaɗi ba, a'a, kuna magana don kundin ƙasa. Kundin ƙasa in ya saba ma shari'a, ya saba ma addini, ya saba ma al'ada, ba shi da amfani. Sannan kuma su yanzu magistrat, ganin ku idan kun yi grève shine zai kawo gyara, ko kuma idan kun zo kun kalubalanci shugaban ƙasa ko kun kalubalanci minista shine zai kawo ƙasa? Abin da 'yan ƙasa suka yi fatan su gani daga ku magistrat shine na cewa kun kama kun yi aiki don ƙasa da 'yan ƙasa. Amma mun gani kuma mun sani kashi 80 ko kashi 90 na mahukuntanmu masu kenan magistrat da ku da kuke aiki a cikin yawancin wurin kotu, ba ku kama ma talakawa. Wani bin ɗan ƙaramin ka kuɗin da kuke tambaya ma ga talakawa abu ne wanda talaka sai ya ma sai da wata ƙuduran shi, ko kuma abu ne wanda yake kasawa. Dubunan mutane wanda aka zalunta suna nan a a cikin kaso, ko lokacin siyasa ko ma wani lokaci ne, amma ba ku yi to kuka yi maganar su ba. Sai yanzu da ta ɓace muku kuka yi to kuka yi magana. Kamar yadda ake cewa, in kana yin abun kirki In Allah ya ɗaga ka, to ka yi adalci. Lokacin da ka faɗo, sai ka ga mutane sun tallafe ka. Amma in abin da kake dama ba kayan kirki ba ne, lokacin da ka tashi nan ko ka faɗo, babu mai tsaya ma. Sai mu shiga cikin harkan duniya, cikin harkan Europa. Mun gani taro da aka yi ko kuma zama da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda aka yi shi a garin Alaska. Daga mun ɗan koma baya, wannan zaman kamar zaman da Turawa ne suka yi a Europa, a ƙasar Germany, wanda ake kiran shi Conference de Berlin a shekara 1885, da Emperor kin ƙasar Germany ya tattaro amma sauran mahukunta na Europa da har ma ya kirawo Amurka, suka zamna suka rarraba Afirka, suka maida Afirka yanzu yanda muke yanzu. Ga sunan suma Trump ya zamna da Putin ba tare da ko da shugaban ɗaya na ƙasan Turawa ba, na Europe kenan. Wannan yake tabbatar mana da cewa Europa gaba ɗayanta ƙarfin su ya ƙare. Duka barazanan su daman Afirka ce suke ma. Yanzu ga sunan, dan Allah kuɗi ba, ƙasar Amurka da ƙasar Rasha, lokacin da Europe duka sun yi ƙoƙarin su su ci yaƙi da ake yi tsakanin Ukraine da Rasha, amma gashi nan wanda suke ga zai kama musu, ƙasar Amurka, Trump ya je ya zamna da Putin, sun yi awa 3 suna sasantawa, suna maganan yaya za su raba Ukraine, ya za su raba arzikin Ukraine tsakanin Amurka da Putin. Kamar yadda mu muka gani a tele, haka shugabannin ƙasar Europa su ma suka kalla a tele ana raba Europa, an musu Conference de Alaska, bayan su ma Afirka Conference de Berlin, ga sunan su ma ta koma musu. Lokaci ne da ya kamata mu yi Afirka mu tashi, mu waye, mu kama, tunda wallahi Afirka in ba mu tashi a yanzu ba, to ta ƙare mana. IS nan ta girku, mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da addu'a, duka wani munafiki Allah ya tozarta shi, Allah ya kuma kare mana shugabanninmu. Mu ma mu tashi mu kama don mu warware, tunda IAS yanda ta hito kin nan, gaskiya tsayawanta sai Allah. Sai mu kama musu kenan, dan Allah ya kama mana, dan Allah ya sa mu dace.